Gobe zai fito.
A ba ka da matsala kan
Wow.
Ai bana ban shirya ba da ticket ba.
Wow. I'm impressed.
A nace a bana ban shirya ba, amma yanzu ko ya Amma bana ban shirya ba.
The delay na like two steps.
Wannan ticket ɗin nan kake shiga, kake shiga ciki. In ka ba ticket, a nan kake shiga ciki.
Tauraron ɓoye.
Shi ne ce a nan kake shiga ciki.
Za ka
Wallahi ɓata mutane ne. Wai waye kowa sai ya samu za ka sai mishi ticket.
Wannan ɗan 1,000 da mutum zai biya shi ne contribution ɗin da ya ba.
Mage. Sunana The Mage, kuma yana wannan gidan a daidai wannan lokacin. So, ina tare da su a gidan nan. So, ci gaba da shirye-shirye, ku ci gaba da bin sunana The Mage a daidai wannan lokacin. Thank you.
Za mu dawo. Free Boy kenan cikin waƙar Tauraron Ɓoye wacce take cikin sabon fim da za a saki gidan Ubangiji. Ba zan gama koyaushe ba ne. A tare da ni akwai wato marubuci zan ce kuma producer a daga na dama, za a sanar da masu sauraro.
Masu sauraron mu, salamu alaikum, suna na Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa.
Sai kuma alƙali wadda ba na faɗa ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Kamal S. Alƙali, marubuci ne ba da umarni a kan
A hannunka na dama ko in ce hagu.
Assalamu alaikum, sunana Magdalene Adamu.
Madadin.
Yes, Magdalene Adamu.
Magdalene.
From Nollywood.
Nollywood. A daga jin sunan kafin ɗan uwanmu ne. To can masu kara mutanen Zaria.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Hawa S. Garba wacce aka fi sani da Mama, jaruma a Kannywood.
Mama. To can ɓangaren kuma.
Assalamu alaikum, sunana Asiya Ahmad wadda aka fi sani da Asiya mai kyau.
Dogayen can fa.
Ga gajeru ne.
A'a, ni dai ban faɗa da baki na ba. Ni ban faɗa da baki na ba.
Da aka ji dogo ai za a iya jin gajere.
Ai, I said my sirri.
Gaskiya ne, ko na yarda.
Da masu wannan shine bakin da za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri. Kamar da kuka fara jin mabuɗin kunnen mu da waƙar Free Boy ta Tauraron Ɓoye. Sunan fim ɗin kenan da za mu yi magana a kansa da Ubangiji. A Tiwayi, zan so in tambaye ka, shin wani irin menene ɓangaren ka a wannan fim ɗin? In ce ɓangare, wani irin gudunmawa ka bayar?
To ni ne wato producer, mashiryin shi fim ɗin Tauraron Ɓoye. Kuma na fito jarumi a cikin shi fim ɗin Tauraron Ɓoye. So kaga kenan na taka rawa guda biyu. Yawwa.
Amma dai baka biya kanka kuɗi ba.
A to ba dole biya kaina ba tunda aiki ne.
To, Kamal.
Ni a Tauraron Ɓoye ni ma rawa biyu na taka ko kuma uku. Na ba da umarni kuma na rubuta, tunda bayan an rubuta na daɗa bi tare muka ƙara irin na gyaran da ake cewa.
Gyara da ake.
Writing ba?
Eh, sai kuma talla da nake yi.
Talla fim ɗin da kake. To, ka faɗi abin da ka taka, ka yi talla kuma ka shiga cikin fim ɗin ne. Daraktan fim ɗin?
Ni ne.
Kai ne daraktan fim ɗin.
Ka yi da babban aikin ma kenan kuma baka faɗa ba.
Kafin in nisa, ka yi daraktan fina-finai da yawa. Wanda wannan ba shi ne na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu ba.
Gaskiya ne.
Da ga labarin fim ɗin nan, me ya zo kanka a wannan labarin daga jin sunan Tauraron Ɓoye?
Abin da ya zo raina ko kuma ya zo kaina, na ji ina sha'awar in gani a fagen ba da umarni wajen ganin an yi wannan fim ɗin, shi ganin yadda labarin yake ba irin da aka saba yi.
Me ya bambanta su?
Abin da ya bambanta su shine akan yadda tunda kowa yana yaro ya zama babba, to akan yara yadda za su zama manya shine fara jan hankali na.
Manyan gobe.
Manyan gobe. Wannan shi ne ya ja hankali na, tunda abu ne akan gina rayuwar yaro ya zama abin da yake so ya zama tun yana ƙarami zuwa babba.
Tiwa Shaban, Idan na ce ka dunƙule ma wasu sauraro ko maka warware musu.